Farfesa Shehu Abdullahi Zuru, ka ji cewa hukumar da ke kula da ayyukan shari'a Najeriya ta ba da umarnin gudanar da bincike dangane da matsalolin da aka samu a jihar Rivers, inda alkalai suka dinga ba da hukunce-hukunce masu karo da juna. Ko me za ka ce akan wannan mataki da ita wannan hukuma ta ɗauka?
Eto, mataki ne wanda za a yi na'am da shi, to amma a hakikanin gaskiya zance ɗaya ne. Ba a jihar Rivers ne aka fara samun irin waɗannan matsalolin ba. A nan baya idan muka yi la'akari da abin da ya faru a jihar Kano, wanda ya haifar da yanayi wanda yanzu haka zancen da ake yi ya kasance akwai sarakuna biyu a garin Kano. Shi ma ɗin yana da nasaba game da wannan matsala ɗin. Sabili da haka abu ne wanda an daɗe ana yi. Fatan da kawai za a yi shine Allah ya sa wannan ɗin ya yi tasiri.
To me ke haifar da irin wannan matsala?
Eto, abubuwa ne kamar da wuyan fahimta, amma a hakikanin gaskiya bayani ɗaya ne. Muddin aka wayi gari a son zuciya ya rinjayi a tanade-tanade na dokokin ƙasa, ba ma idan ana zancen shari'a mai mahimmanci irin wadda zaka iske ko shugaban ƙasa yana da sha'awa game da yadda hukunci zai kaya, ko kuma gwamnan jiha yana da sha'awar ya hukunci zai kaya, irin waɗannan shari'o'in zaka iske mahi yawancin lokuta alƙalan ba wai suna yanke hukunci ne akan gabar tanade-tanaden doka ba, sai dai akan son zuciya.
To amma lura da kima na wannan ɓangare na shari'a, su waɗannan alƙalai ba sa ganin irin wannan mataki na zubar musu da mutunci da kuma ɓangaren shari'a baki ɗaya?
To, haka zancen yake idan har ya kasance abu bai riga ya lalace ya zama ruwan dare game duniya ba. Hakikanin gaskiya magana da kai haka take. To amma idan ya kasance abu ya riga ya lalace ya kai munzilin mutane ba wai suna zancen kima da kuma mutuncin ɓangaren shari'a ɗin ba ne, ana zancen jihadin samun duniya. Za ka iske mahi yawancin lokuta irin wannan tunanin bai cika kasancewa a zukatan su alƙalan ba.
To kamar a naka tunani, wane tasiri wannan bincike zai yi?
Eto, kamar yadda na faɗa a can baya, abu ne wanda duk wani wanda yake da nasaba da ɓangaren shari'a zai faɗa maka da cewa ya daɗe yana ci masa tuwo a ƙwarya. Saura da me irin wannan bincike-binciken in ka tuna ko waccan gwamnati da ta wuce an kamanta irinsa har suka sanya aka sallami waɗansu alƙalai a 'yan ƙalilan daga aikinsu. To amma duk da haka abun bai yi wani tasiri irin yadda ake so ba. Shi yasa nake cewa wannan karan Allah ya sa a ce da gaske ake yi, sannan kuma Allah ya sa wannan matakin ya tasiri a ɓangaren shari'a gaba ɗaya, ba wai akan zarge-zargen da ake a kan alƙalan jihar Rivers ɗin ba kawai.
To a matsayinka na masanin harkar shari'a, kamar ta wace hanya kake ga za a tsabtace wannan ɓangare domin ci gaba da kare kimarsa a idon jama'a?
To, kamar da wuya irin haka ɗin, domin idan za mu yi ma ɓangaren shari'a ɗin adalci, matsalar ba wai ta tsaya ba ne kawai akan ɓangaren shari'a. Abu ne wanda yake ya shafi duk waɗansu ɓangarori na tafiyar da mulki a ƙasar. Sabili da haka, kamar yadda ake cewa ne kowane lokaci Ubangiji yana baku shugabanni a irin yadda kuke ku kanku, sai in ce kamar wannan ɗin shine babban matsala a yanzu.
To Farfesa Shehu Abdullahi Zuru, mun gode sosai da wannan bayani da kai mana.
Wani ma na gode ƙwarai.